Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Imam Saleh ke muku sallama a shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Amurka ta amince da tura jiragen yaƙi samfurin F-16 zuwa Ukraine daga Denmark da kuma Netherlands. Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta duniya ta ce babu wata tartibiyar hujja da sojojin da ke riƙe da mulki a Nijar za su iya amfani da ita wajen tuhumar hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum bisa laifin cin amanar ƙasa. Ana wannan ne yayin da hafsoshin sojin ƙasashen yammacin Afirka ke duba yiwuwar amfani, wato ke kawo ƙarshen taron su, inda suke duba yiwuwar amfani da ƙarfin soji a kan Nijar ɗin. Hukumar kwastam a Najeriya kuwa ta ce ta kama sassan al'aurar jakuna maza da busassun ƙasusuwan kifin shark da kuɗinsu ya kai naira biliyan 1 da miliyan 23.
Jakuna suna cikin dabbobin da ke fuskantar barazanar ƙarewa a doron ƙasa, kuma ciccire sassan al'aurar waɗannan dabbobin na nuna girman barazanar da jakuna ke fuskanta.
To amma da farko ga Rabi'atu Kabir Runka ɗauke da labaran duniya.
Wani babban jami'in gwamnatin Habasha a yankin Tigray ya shaida wa BBC cewa akalla mutane 1,400 ne yunwa ta hallaka tun daga lokacin da aka daina kai agaji a yankin. Jami'in ya ce adadin mamatan ka iya ninka abin da ya shaida.
WFP and USAID announced a pause in food aid about
Wakiliyar BBC ta ce shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya da Hukumar Bada Agaji ta Amurka sun ce watanni 3 da suka gabata sun dakatar da kai abinci yankin sakamakon karkatar da shi da kuma sace shi da ake yi. Yankin ya soma fuskantar ƙarancin abinci tun bayan da yaƙi ya kaure a shekarar 2020 tsakanin gwamnatin Habasha da 'yan tawayen Tigray, lamarin da ya shafi mutane miliyan 6. Shugaban ƙasar Somaliya Hassan Sheikh Mohamud ya ce matakin sojin da ake ɗauka kan Al-Shabab da ake alakantawa da 'yan Alka'ida zai taimaka wajen kawo ƙarshen su nan da wata 5 masu zuwa. Domin dubatar sojoji ne suka haɗu a garin da ke tsakiyar Somaliya domin nuna goyon baya ga matakin da ake ɗauka kan masu iƙirarin jihadi. Shekara guda kenan da kai harin farko wanda aka yi haɗin gwiwa da sojoji da mayaƙan sa kai, inda suka yi nasarar ƙwace wani yanki da ke ƙarƙashin ikon Al-Shabab. Shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna matuƙar damuwa kan halin matsin rayuwa da 'yan Nijar ka iya shiga sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi a watan da ya gabata. Volker Turk ya yi kira ga sojojin Nijar da su dawo da mulkin dimokuraɗiyya nan take a ƙasar. Ya ce a ƙasar da rabin mutanen da ke cikin matsanancin talauci, yanayin ya ƙara munana sakamakon rufe iyakokin ƙasar da katse wutar lantarki ga kuma tsadar kayan abinci.
Nous appelons à un accès libre et total de l'aide humanitaire.
Mai magana da yawun shugaban kenan take cewa muna kira da a ba da cikakkiyar damar shigar da kayan agaji da kuma damar amfani da jirage da ma'aikata wajen kai kayan agajin. Bayanin nasa na zuwa ne bayan da shugabannin sojojin ƙasashen Afirka ta Yamma ke gudanar da taro a rana ta biyu domin duba yiwuwar ɗaukar matakin soji a Nijar. To kuna sauraron labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. Amurka ta amince da tura jiragen yaƙi samfurin F-16 zuwa Ukraine da Denmark da kuma Netherlands. Gwamnatin Ukraine ta jima tana roƙon ƙawayenta na ƙasashen yamma da su samar masu da jirgi ƙira Amurka. Suna masu cewa za su yi amfani da jiragen wajen kare hare-haren da Rasha ke kai masu ta sama. Za a aika jiragen ne bayan an horar da matuƙa jirgin saman Ukraine yadda za su tuƙa su. Shugaba Biden ya amince da a horar da su a watan Mayu. Ƙasashen Denmark da Netherlands sun yi maraba da matakin na Amurka. Shugaban Amurka Joe Biden na fatan yauƙaƙa dangantaka tsakaninsa da abokan hulɗarsa na gabashin Asiya, wato Japan da Koriya ta Kudu. A wani taron da ya shirya a wani wurin shakatawar Camp David a wannan Juma'ar. Shugaban zai zauna da Prime Minister Japan Fumio Kishida da shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol. Ana sa ran za su tattauna ne kan yadda za su bullo wa ƙarfin faɗa aji da China ke da shi da kuma barazanar da makami mai linzami na Koriya ta Arewa ke yi a yankin.
A year ago, this meeting was unthinkable. While the US has long been pushing
Wakiliyar BBC ta ce shekara guda da ta wuce ba a taɓa tsammanin ko kuma tunanin za a yi wannan taron ba.
Sai dai Amurka ce ta ci gaba da ƙoƙarin tabbatar da an yi taron saboda yunkurin da take da shi na daƙile ƙarfin faɗa a ji da China ke da shi a yankin. Wani kamfanin dillancin labarai na ƙasar Japan ya ruwaito cewa shugaba Biden na Amurka a shirye yake da ya haɗu da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un domin tattaunawa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To a gaida Rabi'atu Kabir Runka da ta karanto mana labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, babban jami'in kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya a yau Juma'a ya ce babu wata hujja ta shari'a da hukumar sojin Nijar za ta iya amfani da ita wajen tuhumar hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum bisa laifin cin amanar ƙasa. Yana mai cewa 'yancin ɗan adam a ƙasar yana cikin haɗari. Babban jami'in kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana matuƙar damuwarsa ga al'ummar Nijar, da ya ce za su fuskanci mawuyacin hali sakamakon juyin mulkin da aka yi a watan jiya. Volker Turk ya yi kira ga hafsoshin sojin ƙasar da su gaggauta dawo da tsarin dimokuraɗiyya. Ga rahoton Zubairu Ahmad Kasarawa.
Babban kwamishinan kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya bayyana cewa matakin ba wai tsarin zababben shugaban ƙasa a mulkin dimokuraɗiyya kawai ya shafa ba, abu ne da ba shi da gurbi a wannan mara da duniya ta ci gaba. Ya ce a halin yanzu 'yancin jama'a a Nijar na cikin garari, sannan manyan jan na sojin da suka kifar da gwamnatin ƙasar ba su da damar yin gaban kansu, inda amfani da ƙarfin bindiga domin take haƙƙin jama'a abu ne da ba shi da gurbi a wannan zamani. Mr. Turk ya nemi da a saki Bazoum nan take ba tare da gindaya kowane sharaɗi ba. Haka ma ya ce wannan juyin mulki a Nijar shine na shida a yankin cikin shekaru 3, kuma babban abin da ya kamata a damu da shi ne. Shugabannin sojin da suka yi juyin mulkin a watan jiya sun bayyana shirin gurfanar da Bazoum a gaban kotu bisa zargin aikata manyan laifukan cin amanar ƙasa da ya shafi alakar sa da shugabannin ƙasashen ƙetare da hukumomin duniya, matakin da Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka haɗi da shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma suka yi Allah wadai da shi. Haka zalika, shugabannin sojin sun kuma ɗauki matakin tsare Bazoum tare da kifar da halattacciyar gwamnatin da 'yan Nijar suka zaɓa, wadda ke cikin na gaba-gaba a cikin ƙasashen da ke da albarkar ma'adinin uranium da kuma ƙasashen yamma ke amfani da ita wajen kafa tungayen yakar masu tsatsauran ra'ayi.
A gaida Zubairu Ahmad Kasarawa da wannan rahoto da ya haɗa mana. To a yau Juma'a ne kuma ake kawo ƙarshen taron kwanaki 2 da hafsoshin sojin ƙasashen yammacin Afirka ke gudanarwa a birnin Accra na Ghana, inda suke nazari akan yiwuwar amfani da ƙarfin soja a Nijar ɗin muddin aka gaza cimma matsaya ta daidaitawa ta diflomasiyya da nufin mayar da mulki hannun farar hula. To kai tsaye daga birnin na Accra yanzu haka ina tare da wakilinmu Fahad Adam. Fahad, kamar menene ƙarin bayani dangane da wannan taro da ake kammalawa a yau?
Barka da wannan lokaci, Imam. Kamar yadda ka sani, jiya ne aka fara wannan taro na kwana 2 daga nan birnin Accra a barikin sojoji na Burma Camp kenan, babban bariki na ƙasar Ghana. Kuma yau ne ake sa ran za a kawo ƙarshen wannan taro idan an jima kaɗan, da yake an tattauna akan matsaya da dama, inda yake da alamu an yanke hukuncin cewa kamar yadda suka tsaye za su shiga, za a yi amfani da ƙarfin soja zuwa Nijar. Mutane da yawa sun yi magana a wurin wannan taro, kamar shi wato chairman na kwamitin na shi wannan kwamiti na tsaro, wato Christopher Musa. Kuma abin da ya yi abu mai mahimmanci dai akai bai magana akai shine kada a yadda demokradiyya ta yi tangal-tangal a wannan nahiya. Sannan kuma shi ga kansa minista na tsaro na ƙasar Ghana, shi ma Dominic Nitiwul, shi kuma ya nemi sojoji ne na Afirka, banda ma sojoji, ya ce da 'yan ƙasashe da sojoji da kowa da kowa, ya kamata ne a ƙyale mutane su zaɓi shugabanni da suke so na demokradiyya. Sannan kuma shi Abdul Fattah Musa, wanda yake shine kwamishina wanda yake ya mai kula da harkoki na siyasa, shi ma ya yi magana da 'yan jaridu bayan kammala, ya yi magana da 'yan jaridu bayan kammala taro a na jiya kenan. Ya yi maganganu kan yadda irin hanyoyi da za su bi, amma bai yi ƙarin bayani sosai ba. Ya ce lokacin da aka fitar da sanarwa, wato communique kenan wanda ake fitarwa a ƙarshen kowane irin wannan taro da ake, za a samu a lokacin ne za a samu cikakken ƙarin bayani.
Wato sanarwar haɗin gwiwa. To kamar me ya fi jan hankali a wannan taro, Fahad, zuwa yanzu?
Abubuwa kamar yadda na ce, abubuwa da yawa sun ja hankali a ɓangare na taro dai. A gefen taron da yake taro ne wanda yake kusan kamar yadda na ce, Imam, sai an fitar da communique, wato shi wannan sanarwa abin da aka yi a taron, sannan ne za a gano ainihin abin da ya fi jan hankali sosai, da yake mutane da yawa sun yi magana.
Sanarwa.
Amma a gefen taron akwai abubuwa da aka yi da suka ja hankali, ko dai taron ne ya janyo faruwarsu ko kuma abubuwa ne da suka shafi taron.
Kamar me kenan?
Kamar misali shi chief of staff, wato shugaban ma'aikata kenan na fadar shugaban ƙasa, wato Muhammad Bazoum, ya zo ya tsira ya zo nan ƙasar Ghana, wanda ake cewa Jibo Takoba Koyi Dauda, inda ya yi magana da ya kuma yi magana a lokacin da ake wannan taro na yau kenan. Kuma shi kuma can a gefe yana magana da kafofin watsa labarai, musamman ma Joy, inda yake cewa har yanzu duniya kakaf Muhammad Bazoum ta zani a matsayin shugaban ƙasa, banda Burkina da su Mali da yake suna irin wannan hali.
To kamar Wato waɗanda suka goyi bayan juyin mulkin. To kamar Fahad, ita Ghana da al'ummar ta me suke cewa dangane da yadda abubuwan ke tafiya?
Sannan kuma Ghana da al'ummar ta gaskiya kusan har yanzu kowa baya goyon bayan wasu, na an samu rarrabuwar kawuna gaskiya. Wasu na goyon bayan Bazoum, wasu kuma na goyon bayan sojoji.
To madalla.
Amma abin da dai aka samu haɗuwar kai a kai gaba ɗaya 'yan ƙasa da ƙungiyoyi da cibiyoyi da kowa shine ba a yarda cewa a tura da soji ƙasar Nijar ba.
To madalla. To madalla Fahad Adam, wakilinmu kenan a Ghana daga birnin Accra. To yanzu bari mu je Najeriya, inda a can kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke da wahalar gudanar da ayyukan agaji da jin ƙai a faɗin duniya. Alƙaliman majalisar na cewa akwai yiwuwar mutum miliyan 25 za su yi fama da matsalar abinci a ƙasar a wannan shekarar da muke ciki. Majalisar dai ta bayyana hakan ne yayin da ake bikin ranar jin ƙai ta duniya wadda aka yi wa taken "Komai zai faru sai an yi aikin jin ƙai a duniya." Ga Buhari Muhammad Fage da ƙarin bayani.
Yadda ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya da na ma'aikatar jin ƙai da ci gaban al'umma da na ƙungiyoyi masu zaman kansu kenan suka gudanar da wani tattaki a Abuja, babban birnin Najeriya. A cewar su, tattakin wata azama ce da kuma nuna jajircewa kan ayyukan agaji da jin ƙai da ake gudanarwa a wuraren da ke fama da yaƙi ko ambaliya ko kuma yunwa da dai sauran masifun da ɗan adam ka iya fuskantar rayuwarsa a ciki. Matthias Shamela shine babban jami'in tsara ayyukan jin ƙai a Najeriya. Ya ce mutum miliyan 4.3 ke fama da yunwa a jihohin Borno, Adamawa da Yobe, wanda kuma hakan tashin hankali ne ga ayyukan jin ƙai.
There is a risk that 25 million people across Nigeria may be facing serious food insecurity this year.
Akwai yiwuwar mutum miliyan 25 ka iya fuskantar matsalar abinci a Najeriya.
You will be aware that the president of the country recently announced that food insecurity is a national emergency, and we think this is a good step that the president has announced this.
A kwanan nan shugaban Najeriya ya ce matsalar abinci matsala ce da ke buƙatar agajin gaggawa, wanda wannan mataki ne mai kyau. Ba daidai ba ne a irin wannan lokacin a manta da Najeriya da kuma arewa maso gabashin ƙasar.
This is the wrong time to forget Nigeria and northeast Nigeria in particular, and partners to support 6 million people with serious need, including 700,000 children who are facing acute, severe acute malnutrition.
Har yanzu akwai buƙatar agaji a yankin. Fatan masu aikin agaji shine aiki tare da gwamnati da kuma abokan hulɗa domin taimakawa mutum miliyan 6, ciki har da yara dubu ɗari bakwai da ke fama da matsananciyar tamowa.
6 million people with serious need, children who are facing acute, severe acute malnutrition.
Ya kuma yi kira da a sake duba yiwuwar amfani da bakin bindiga kan sojojin Nijar da suka yi juyin mulki, inda ya ce shiga yaƙi zai ƙara ta'azzara buƙatar agaji da jin ƙai saboda Najeriya na iyaka da Nijar.
We are working hard to be prepared in case there is a war. We hope there won't be a war or military action.
Muna aiki tuƙuru ko da an faɗa yaƙi.
We hope a peaceful resolution of this crisis can be found.
Muna fatan kada a yi yaƙin ko amfani da matakin soji.
But we are getting ready with humanitarian agencies within the UN and others to be ready in case there is where to be a massive influx of people, for example, both Nigerian refugees in Niger returning and Niger citizens coming across the border, both Nigerian refugees in Niger returning and Niger citizens coming across the border.
Muna fatan samun mafita cikin ruwan sanyi. Amma muna shirin aikin agaji daga ɓangaren Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran hukumomi saboda idan hakan ta faru, za a samu tururuwar samun masu neman mafaka daga ɓangaren 'yan gudun hijirar Najeriya da ke Nijar da kuma na Nijar da su ma za su tsallako iyaka.
Daga shekarar 2016 an kashe masu aikin agaji 37 a jihohin Borno, Adamawa da Yobe. An raunata 24 yayin da aka yi garkuwa da 34, kuma har yanzu biyar na hannu. An yi wannan tattaki ne a wani ɓangare na bikin ranar agaji karo na 20 saboda alhinin harin da aka kai wa ma'aikatan agaji a wani hotel da ke birnin Bagadaza na Iraki, wanda ya yi sanadiyar mutuwar wani wakilin shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya na musamman Sergio Vieira da wasu mutum 21 na daban. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A makon nan ne hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta fitar da alƙalman da ke nuna cewa an samu hauhawar farashin da ba a taɓa samu ba a Najeriya cikin shekaru 18 sakamakon tashin farashin dala. Alƙalman dai sun nuna cewa farashin kayan abinci da muhalli da wutar lantarki da ruwa da gas da man fetur ne suka fi tashin gwauron zabi.
Da gwamnatin ta so, da za ta fara gyara wato matatun mai, sai ya zama in so kaga ba sai an shigo da mai ba, saboda haka ba ta sai ta ba da tallafi ba. Amma duk da aka ce sun cire tallafin sannan za a gyara matatun, kawo kwana nufin sai dai 'yan Najeriya su zauna su ga a cikin su tukuna.
To ko yaya wannan lamari ya shafe ku? Yaya kuma kuke ƙoƙarin gudanar da rayuwa a irin wannan yanayi? Waɗanne matakai ya kamata a ɗauka don shawo kan matsalar? Batutuwan da muke fatan dubawa kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To idan an jima da maraice ne dai za mu kawo muku wannan shiri, don haka masu sha'awar ba da gudunmawarsu sai su aiko mana da sakonninsu a hausa@bbc.co.uk. To a Najeriya yanzu agogo na cewa ƙarfe 3 ne da minti 16, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin muna tafa da labarin wasanni, amma yanzu bari mu je Japan. Wato bari mu je batun hudar Japan da Amurka, inda shugaba Joe Biden na Amurka na karɓar bakuncin takwarorinsa na Japan da Koriya ta Kudu a Camp David. Wannan dai shine karan farko da shugabannin ƙasashen uku ke ganawa a wani taro a gidan shugaban ƙasar Amurkan, inda aka kulla yarjejeniyoyin manufofin ƙasashen waje masu ɗimbin tarihi. Ga ƙarin bayanin Zubair Ahmad Gasarawa.
Ana ci gaba da nuna damuwa game da gwajin makamin nukiliya da Koriya ta Arewa ta yi da kuma matakin ƙasar China na ci gaba da mamaye yankin Pacific. Wei Feng Zong, babban mai bincike ne a jami'ar George Mason da ke Amurka, ya ce shugabannin ƙasar China za su gudanar da taron koli a matsayin wani matakin yakar manyan kalubalen cikin gida da take fama da su, wanda kuma zai iya zama wani matakin ɗaukar tsatsauran matsayi ga yankin Taiwan. Kuma bayan da tattalin arzikin China ke fuskanta na nuni da wani abu maras daɗi ta hanyoyi da dama a ƙasar, wanda ke alamta cewa shugaban China zai ɗauki matakin mamaye yankin Taiwan da matuƙar mahimmanci saboda kasa magance matsalar tattalin arzikin cikin gidan ƙasar, wanda nake ganin cewa yanzu ne lokacin da ya dace Amurka da sauran ƙasashen yamma su yi aiki da ƙasashen Japan da Koriya ta Arewa. Ana sa ran za su cimma wata matsaya a tattaunawar da suke yi duk shekara-shekara da suka shafi atisayen soji da duba ɓangarorin tsaro tsakanin ƙasashen su. Da aka yi masa tambaya game da taron kolin lokacin da yake ganawa da manema labarai a Beijing, kakakin ma'aikatar wajen China Wang Wenbin ya gargaɗi wasu ƙasashen da ke yunkurin baza ƙarfin ikonsu a yankin. Babu ƙasar da take neman kare martabarta ta fuskar tsaro alhali tana ƙoƙarin danne wasu ƙasashen tare da wofintar da nasu tsaron ko zaman lafiyar yankunan su. Na yi imanin ƙasashen duniya za su zama alƙalai ta hanyar tabbatar da wanda ke neman haddasa jayayya ko tashin hankali. Yankin Asiya na da cikakken zaman lafiya ga kuma bunƙasa da yake yi. Bai kamata ya zama wani sansanin samar da rikici tsakanin yankuna masu gaba da juna ba. Duk wani mai ƙoƙarin haddasa rikici a yankin ta hanyar amfani da ƙarfin soji ko mai kankantar sa kuwa ba zai taɓa samun nasara ba, kuma zai haɗu da turjiyar ƙasashen duniya da dama waɗanda za su yi tsayin daka wajen ƙin amincewa da wannan matakin nasa. A bara ba a tsara gudanar da wannan taron ba, yayin da a hannu guda Amurka ta ɗauki lokaci tana zuga ƙawayenta domin yi ma China zagon ƙasa ta amfani da daɗaɗɗen tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen Koriya ta Arewa da Japan. A yanzu dai akwai damuwa a ɓangaren tsaro a yankin na Asiya, baya ga shirin nukiliyar ƙasar China ga kuma ƙasashen Koriya ta Arewa da Rasha na da ra'ayi iri ɗaya da ke nuna kula dangantaka tsakanin su, wanda hakan ya bar shugabannin ƙasashen uku cikin duhu, kuma akwai buƙatar su samu haɗin kai tsakanin su.
A gaida Zubair Ahmad Kasarawa da wannan rahoto da ya haɗa mana. Yanzu kuma bari mu sake komawa Najeriya. A Najeriya, mazauna yankin gabashin jihar Sokoto mai makwabtaka da jamhuriyar Nijar na ci gaba da kokawa akan taɓarɓarewar tsaro a yankin su, abin da ya kai ga har mahara wato sun fara shiga manyan garuruwa da a baya ba su iya shiga. A harin da suka kai jiya da daddare, 'yan bindigar sun afkawa garin Isa, inda suka kashe mutum ɗaya da kuma raunata ƙarin wasu. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Mazauna Isa da Sabon Birni, iyaka da jamhuriyar Nijar, sun ce yanayin tsaro ya ƙara taɓarɓarewa a yankin a 'yan kwanakin nan, inda 'yan bindiga ke shiga har cikin gari su aikata ɓarna su kuma fita ba tare da fuskantar ƙalubale daga jami'an tsaro ba. Bello Alhaji Salihu ya shaida harin baya-bayan nan da 'yan bindiga suka kai ranar Alhamis a cikin garin.
Jiya ma sun shigo a bakin tasha ta wajen police station. Tsakanin inda abin ya faru da police station baya wuce tafiyar minti 3 da kafa. Suka iske mutane, suka buɗe wuta sama, sannan suka harbi mutum uku. Sai da ma suka baro police station a bayansu sannan suka yi harin. So sun harbi wasu yara guda biyu, duka biyun suna asibiti na General Hospital suna jinya. Sannan suka harbi wani babban mutum wanda yake amfanin al'umma a wannan gari, wanda ake cewa Alhaji Abubakar Shawar, wanda yau da zaka kar jana'izarsa zaka san da cewa yana da muhimmanci ga wannan al'umma ta garin Isa.
Jama'ar wannan yanki dai suna kokawa da yadda ake samun jinkiri daga ɓangaren jami'an tsaro a duk lokacin da irin wannan matsala ta faru, kamar yadda Bello Alhaji ya tabbatar.
An gama abun kusan da awa 1 sannan sojojin nan suka je wajen nan, dan abin ya faru kafin 9, su kuma sun je 10 bai wuce saura minti 10 ba, dan a gaban ido na suka wuce. Kuma abin mamaki shine abin ya faru kusa da police station na 'yan sanda. Kaga wanda ya kamata ya fara kawo ɗauki 'yan sanda ne, ba wai sojoji ba.
A irin wannan yanayi dai ana samun 'yan banga da ke taimakawa wajen tabbatar da tsaro, amma a garin Isa da Sabon Birni an samu koma baya a irin wannan aiki na sa kai.
'Yan bangan ma ɗauki ɗaiɗai ake masu ana kisan su. Muna da 'yan banga manya waɗanda muke ji da su, kuma duka su ukun manyan nan an kashe su. Kaga ba su samun wani tallafi a gurin hukuma duk da ta ba da mashuna, amma akan tashi tafiya wani zubin a rasa maman da 'yan banga za su tafi. Kuma kaga suna neman taimako mai kwari, kuma ya kasance suna da yawa, kuma ya kasance suna samun dama yadda ya kamata.
A wata hira da BBC, ɗan majalisar dattawa mai wakiltar yankin na gabashin Sokoto a majalisar dattawan ƙasar, Sanata Ibrahim Lamido, ya tabbatar da faruwar lamarin tare da kokawa kan yadda matsalar tsaro a yankin ke ƙara taɓarɓarewa.
Ina wa 'yan uwana 'yan ƙaramin hukumar mulkin Isa jaje na rashin wannan bawan Allah, kuma waɗannan da suka yi wannan abun, bisa izinin Ubangiji, in Allah ya so ya yarda, za mu ƙara ƙaimu mu tabbatar da cewa wannan abun ya kawo ƙarshe. Na zauna da shi shugaban sojojin Najeriya, Chief of Army Staff, na zauna da shi Inspector General na 'yan sanda Najeriya, yanzu kuma ina da meeting da shugaban sojojin sama na Najeriya, kuma ina tabbatar maka da wannan ɗauka saitin da mun kai, in Allah ya so za mu yi nasara.
Amma a ɓangaren 'yan sanda, kakakin rundunar 'yan sandan ta jihar Sokoto, Rufai Ahmad, ya ce har yanzu yana kan tattara bayanai akan hakikanin abin da ya faru. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu dai a Najeriya, hukumar kwastam ta ce ta kama sassan wato al'aurar jakuna maza da busassun kasusuwan kifin shark da kudinsu ya kai naira biliyan 1 da miliyan 23 a filin jirgin saman Legas, yayin da ake shirin fita da su zuwa China da Hong Kong. Tuni jami'an rundunar suka samu nasarar kama wani ɗan ƙasar China da ɗan Najeriya da ake zargin cewa suke da mallakar waɗannan kayayyaki. An ce ana amfani da waɗannan sassan jakunan ne domin harhaɗa magungunan ƙara ƙarfin maza. Wakilinmu na Legas, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoto.
Kwamandan hukumar ta kwasta mai kula da hukumar a filin jirgin sama na Murtala Muhammad a birnin Lagos, Muhammad Yusuf. Rundunar ta ce bayan ta samu bayanan sirri ne ta shiga aiki wurjanjan, wanda suka gano an fito da sassan dabbobin ne daga Abakaliki tare da sanin dalilin da ya sa suka fito daga wannan ɓangare. Ya bayyana kan yayin da yake nuna wasu daga cikin busassu kuma haramtattun sassan dabbobi da aka kama.
On our investigation, we discovered these things are coming from Abakaliki. Abakaliki is a place where we are made to understand there's a lot of donkey.
Daga binciken da muka gudanar, al'aurorin jakunan na maza ne, kuma an samo su ne daga garin Abakaliki na jihar Ebonyi, Inda wani ɗan ƙasar China yake a matsayin madugun wannan haramtacciyar sana'ar.
Because they are under endangered species. The more we allow these things to go, of course, the implication is that
Jakuna suna cikin dabbobin da ke fuskantar barazanar ƙarewa a doron ƙasa, kuma ciccire sassan al'aurar waɗannan dabbobin na nuna girman barazanar da jakuna ke fuskanta.
The culprit has been apprehended. An investigation is ongoing.
Ana ci gaba da gudanar da bincike domin sanin inda aka samo sassan waɗannan dabbobin.
A game da busasshen kifin shark kuwa, ana ci gaba da gudanar da bincike domin sanin tushen haramtattun sassan waɗannan dabbobi, yana mai jaddada cewa babu isassun nau'in wannan kifi na shark a cikin tekun Najeriya. An shirya fitar da waɗannan dabbobi daga cikin ƙasar, kuma an kama shi a lokacin da yake wurin tattara sassan da ya kai 1,700. An dai shirya fitar da kayayyakin ne zuwa Hong Kong da China. Wannan dai shine karo na farko da rundunar kwastam da ke a filin jirgin saman Murtala Muhammad ta kama busasshen kifin shark. A yanzu haka dai wani ɗan ƙasar China da kuma wani ɗan Najeriya na hannun hukumar domin gudanar da bincike. Bayan kammala ne za a gurfanar da su gaban kotu. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Ɗaya daga cikin matsalolin da ɗalibai 'yan Najeriya da suka yi karatun aikin likita a ƙasashen ƙetare ke fuskanta ita ce zana jarrabawar tantance ƙwarewarsu da hukumar baiwa likitoci lasisi ta Najeriya MNDCN ke shiryawa. A bana dai waɗanda suka yi karatun likitanci fiye da mutum 500 ne hukumar ta ce sun faɗi jarrabawar. Rabi'atu Kabir Runka ta yi mana duba akan wannan batu, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Mutum 734 ne dai suka zauna domin rubuta jarabawar tantance ƙwarewarsu da hukumar da ke ba likitoci lasisi a Najeriya ta shirya a watan Yulin da ya gabata. To sai dai 205 ne kawai suka samu nasara a jarabawar, abin da ke nuna cewa 519 ba su kai ga gaci ba.
Mun yi ɗaya, mun yi biyu, wasu mu sun yi uku, huɗu, wasu har bakwai sun yi.
Wannan matashi ya kammala karatun likitanci a Sudan a shekarar 2021, kuma ya zauna jarabawar har karo biyu. To sai dai kash, ya kasance ɗaya daga cikin ɗalibai 519 da hukumar NMDCN ta ce sun faɗi a bana.
Dangane kuma da abin da muka ci, wannan abu ne wanda ba mu sani ba, ba mu taɓa gani ba, ba mu taɓa sanin ma ina ne muka faɗi ba ko kuma ina ne muka ci. Tunda jarabawa nan ana yin ta ne kashi biyu: akwai wadda ake yi objectives, ita ce computer based ta farko, sannan sai ku sake zama clinical part, shine practical part ɗinta.
Baya ga wannan matashi dai akwai wasu ɗaliban da suke da irin wannan damuwa ta rashin sanin makoma, inda kuma suke neman bayanai daga hukumar da abin ya shafa.
Mun yi karatu tsakaninmu da Allah, kawai wanda suke da waɗansu a ciki a sama su suke bawa jarabawa nan domin su wuce. To muke kira ga gwamnatin Najeriya mai adalci da ta yi duba akan wannan lamari domin ta ƙwatan mana haƙƙinmu.
Mun rubuta wannan jarabawa a Ibadan. To kira na ga gwamnatin Najeriya akan wannan abin, muna buƙatar, muna so ta duba dokar da ta kama wannan hukuma, ta yi mata gyaran cewa muna buƙatar a ce jarabawa nan ba wuri ɗaya kaɗai za a riƙa yin ta ba. Ya kamata a ce wannan six geopolitical zones da muke da su a cikin Najeriya an rarraba jarabawan nan, a ce in wannan yanki ga inda za ku ta.
Na miƙa koken waɗannan matasa ga mataimakin shugaban hukumar mai ba wa likitoci lasisi a Najeriya NMDCN, Dr. Inejo Danjuma.
Eh, su wayanda suka faɗi za su sake jaraba, ɗaya kenan. Biyu, yawancin wayanda suke faɗi jaraba muna ganin inda suka yi karatun ne problem ɗin. Da let me give you example. Akwai wayanda suke zuwa Ghana su yi karatu, ba sa taɓa faɗi exam ɗin ko mutum ɗaya. So part of problem ɗin, inda suka yi karatu ba a koya musu da kyau ba.
Wasu daga cikin ɗaliban da suka zana jarabawar sun ce ba ku faɗi masa makin da suka samu ba.
In da ake sun yi medical school yadda ya kamata, in aka fitar da result, normally ma number ka za ka gani a pass list or fail. That's ba za a ce an yi posting result za a ce wani ya samu 20, wancan ya samu 50, za ka pass ne or fail.
Kenan kana ganin ba su da hakkin da za su san makin da suka samu?
Ba hurumi na ba ne da zan faɗi wannan, amma cewa ba su da haƙƙi, of course suna da haƙƙi.
To a nan dai ina asibitin Garki da ke Abuja, kuma abin da nake gani shine dandazon masu son ganin likita, kuma dai abin da hakan yake nufi shine akwai ƙarancin likitocin da za su duba jama'a. Hakan kuwa ba zai rasa nasaba da yanayin ficewa daga ƙasar da likitoci ke yi zuwa wasu ƙasashe ba bisa dalilin rashin gamsuwa da tsarin likitanci a Najeriya.
Abin tambaya anan shine, ko me ya sanya ba za a alkinta waɗancan matasan da suka karanci aikin likita a ƙasashen ƙetare ba domin cike wannan gibi? Ma'aikatar lafiya ta ƙasar ce dai take da amsar wannan tambaya. Kuma mun yi ƙoƙarin tuntuɓar su, sai dai haƙar mu bata cimma ruwa ba. Rabi'atu Kabir Runka, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To ƙarshen shirin kenan. A madadin Umaima Sani Abdulmumin da Daniel Ochai, Imam Saleh ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.